Gwarazan jaruman Kannywood mata wanda suke jan zare tun daga shekarar 2016 zuwa shekarar 2020. Wannan karan mun koma ɓangaren mata domin nuna irin tasu bajinta a ɓangaren fina-finan Hausa wanda ake wa lakabi da masana'antar ta Kannywood wadda take a arewacin Najeriya. Barka da zuwa tashar AMD TV Hausa a cikin sashen tantancewa wanda muke wa lakabi da Top 10 tare da ni mai gabatarwa Sani Sarki AMD daga nan tashar AMD TV Hausa. Ku danna subscribe kana kuma ku latsa ƙararrawar sanarwa domin samun zababan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Masana'antar Kannywood, taurarin jarumai mata guda 10 da suka faskawa a shekarar 2016 zuwa shekarar 2020. Kamar yadda kuka sani, mata na taka rawar gani sosai a harkar fina-finan Hausa, kuma suna daga cikin wanda ke bunƙasa shirin fina-finai na Hausa a masana'antar shirya fina-finai da ke arewacin Najeriya wadda ake wa lakabi da Kannywood Industry. Jaruma ta farko, Hadiza Aliyu Gabon. Jaruma Hadiza Aliyu, kamar da ake mata lakabi da Gabon, kasancewa ta fito da ƙasar Gabon, ta kasance shahararriyar jaruma a matakin farko. Babu tantama wannan jaruma ta nuna kanta a cikin shirin fim ɗin Basaja Gidan Yari cikin ƙwarewa. Babu wani abu da za a yi a iya cewa game da ita sai san barka. Hakika babban nasara ce a wajen damar ta zama cikin jerin wanda suka taka rawa a cikin fim ɗin Basaja. Ta shiga tarihin da ba ta mantawa da ita ba domin kusan kowa ya fi ganin ta fiye da sauran jaruman. Jarumar ta shiga masana'antar fina-finai da kafar dama domin kuwa ta samu nasarar bankwarawa tare da haye bigiran da dukkan wani shahararre yake buri ya haye. Fitacciyar jarumar ta lashe kyautar 'yar wasa da ta fi tallafawa babban jarumi a fim a wani bikin bayar da kyautuka ta Africa Film Award na shekarar 2016 wanda da Africa Boys take gudanarwa a ƙasar Ingila. Sai kuma jaruma da ke take mata baya, wato jaruma ta biyu, jaruma Hafsat Idris. Jaruma Hafsat Idris ta kasance sabuwa harkar shirya fina-finai, kuma fim ɗin da ta fara haskawa a cikin shi shine Barauniya. Shi da kasancewa shi da fim ɗinta na farko, jaruma ta samu karɓuwa sosai da samun yabo daga masana harkokin fina-finan. Cikin shekara ɗaya kacal da fara fim, jaruma ta zama tauraro da kowane lungu da saƙon ake labarinta. Gwana ce wajen iya acting, musamman ta kasance tana iya taka kowace irin rawa da aka ɗora ta. Da farko ake tsammanin Hafsa Idris za ta riƙa fitowa ne a matsayin matar aure kawai, amma daga bisani sai ƙwarewarta ta fito fili ta yadda take iya fitowa a fina-finai kala-kala. Babban abin da ya fi jan hankalin makallata fina-finai Hausa game da jarumar shi ne irin salon ƙifta idan ta a lokacin take magana. Wasu na ganin jarumar ta fito da nata irin salon ne domin ta kwashi magoya baya, wanda zaka take samun su a kulle yaumin. Fina-finan da suka sanya jarumar ta haye sahu na biyu a wannan jadawali sun haɗa da Furuci, Ɗan Kurma, Maya, 'Yar Fim, Wazir da sauransu. Sai kuma jaruma ta uku, wato jaruma Rahama Sadau. Duk da badakalar korar jarumar a ƙarshen shekarar ta kunno kai, hakan bai hana jarumar samun kanta a jerin jarumai mata da suka haska a shekarar 2016 ba. Domin za a iya cewa jarumar ta samu nasarar tsallake arewacin ƙasar zuwa kudancin Najeriya, Afirka da ma ƙasashen duniya. Ta wata fuska za a iya cewa korar Rahama Sadau daga masana'antar Kano kamar gobarar titi ce a Jos, domin yanzu ba jaruma Hausa ba ce kaɗai, tuni ta fara mafarkin fitowa a fina-finan industry da babu kamar ta, wato Hollywood, ƙungiyar shirya fina-finai na ƙasar Amurka. Hakika shekaru 2010 ta zama jarumar da abu biyu: farko ƙalubalen kuwa daga abokan aikinta na asali wato Kano, da kuma nasarar samun gayyata zuwa Hollywood. Yanzu haka akwai ɗinta a turanci mai suna Son of the Caliphate da ake haskawa a gidan talabijin na Ebony Life. Sai kuma jaruma da ke take mata baya, wato jaruma Nafisa Abdullahi a matsayin na huɗu. Nafisa jaruma ta ƙware wajen yin salon acting na soya ko kuma salihanci. Tana yin kyau ƙwarai idan ta fito a matsayin wadda ake zalunta. A shekarar ta fito a shirin fim mai dogon zango darakta Malam Aminu Saira ya ba da umarni, wato Labari Na. Tallar shirin kawai a gani, amma tuni mutane suka fara tofa albarkacin bakin su game da rawar da Nafisa ta taka. Game da gidauniyar ta buɗe ko, Nafisa ta ce dalilin da yasa ta kaddamar da wannan gidauniya ta kuma fara taimakon talakawa shine bisa rahoton da samu na irin matsalar da al'umma ke fuskanta, musamman na rashin ɗan abin da za su kai bakin salati. A cewar ta, lokaci yayi da ya kamata mutane irin su su fara taimaka jama'a ta hanyoyin da suke ganin za su iya.
Sai kuma jaruma ta biyar, wato Jamila Umar na Gudu, gwana ta gwanaye, wadda aka hakikance tana hawa kowane irin role kuma ta aiwatar da shi yadda yake a rubuce, kuma fiye da haka. An ga haka fina-finai sama da 100 jarumar ta fito ciki a tsawon shekarun da ta yi a Kannywood. Jamila na Gudu ta ƙware sosai a fagen nishaɗantar da mutane, musamman fina-finai masu ma'ana da suka ɗauke da saƙo. Babu shakka jarumar tana ci gaba da kare kambun da jarumar da masana'antar ke alfahari da ita. Tun daga shekarar 2016 jarumar ta suka sosai a fina-finai masu matuƙar kyau. Kaɗan daga cikinsu akwai Indan Birni, wanda ci gaba ne na Indan Ƙauye, shiri ne na barkwanci da ya nishaɗantar da 'yan kallo matuƙa. Har ila fim ɗin Zinaru, wanda shi ma jarumar ta fito a matsayin kwaɗayayyar kaza. Jamila ta taka rawa ƙwarai da gaske domin 'yan kallo sun ƙara tabbatar da cewa na Gudu ba daga nan ba wajen acting. Sai kuma jaruma ta shida, jaruma Fatima Abdullahi, wadda ake lakabi da Fati Washa. Fati Washa ta kasance jaruma mai tashe wadda cikin kankan lokaci ta shiga sau manyan jaruman da ake labarin su game da ƙwarewa da suka da ita a wajen amfani da ƙwaƙwalwa a farfajiyar shirya fina-finai. An gana jarumar ta baje kolin basira ta fim ɗin Basa da Gidan Yari. Darakta Falalu Ɗorayi ya nuna cewa shi ƙwararre da ya iya jan zarensa a fannin ba da umarni, ya wahal da mutane matuƙa kafin ya bayyana wacece asalin Washa a labarin. A ɓangaren Fati kuwa, kusan gaba ɗaya za a iya cewa fim ɗin nata ne, domin tana bayyana kwata-kwata an kula mutane ya karkata zuwa gare ta. Da Fati Washa ba daga nan ba, sai kuma gashi ta shiga tsakanin tsararrakinta inda ta baje kolin tata basira ta kuma samu shiga wannan jerin na matan da suka baskawa shekarar 2016. Sai kuma jaruma ta bakwai, wato jaruma Maryam Gidado, Talaka Bawan Allah, fim ne da babban darakta Sunusi Oscar Pobotu ya ba da umarni. Labarin sanar yadda wani attajiri ke wadaƙa da dukiya da 'ya'yansa ba tare da ya san cewa dukiyar ba tasa ba ce. Gidado da ta saba fitowa a matsayin jaruma da take shan wahala a hannun mugaye, wannan karan ta fito a inda ita ce ta uzura wata saboda wanda take so yana nuna baya son ta, wancan yake so. An ga take nuna salon fitsara da rashin kunya, zaɓuro baki da yin ɗaurin ɗan kwali ture ka gatsiya. Har ila akwai tallan wani fim mai suna Nana Habiba, wanda shi ma a cikin jarumar ta yi bajinta sosai, musamman da yake ta fito a matsayin wanda aka sace ake kuma ƙoƙarin yanka ta. Babu shakka wannan jaruma har yanzu tana jan zaranta yadda ya kamata, sam ta ƙi yarda ya tsinke. Sai kuma jaruma ta takwas, Aisha Ali Tsamiya. Aisha Ali Tsamiya, duk da cewa jaruma kowane take karɓa ba, tana tsayawa ta zaɓa tare da darjewa ta yi fina-finai masu ma'ana waɗanda suka burge 'yan kallo. Wasu fina-finan ta fito ita kaɗai, yayin da wasu kuma suka fito da yawa, misali Mijin Biza na kamfanin Abnur, wanda Abdul Ahmad Mai Kwashewa ya shirya. Falalu Ɗorayi ba da umarni, akwai 'yan wasa da yawa. Duk da ta fito a tsakiyar jarumai mata da yawa, hakan bai hana da ta yaga kuma haka zalika ta baza ta je ta nuna bajintar ta a cikin shirin fim ba. Har ila fim ɗin 'Yar Amana, wanda suka fito tare da jarumi Adam A. Zango da Isa Adam Feras kan, an gaida a cikin wannan shirin jarumar ta ƙara bayyana kanta a matsayin ƙwararriyar da duniyar fina-finai ke alfahari da ita. Sai kuma jaruma ta tara, wato jaruma Sadiya Adam. Farin jini da ta samu cikin kankan lokaci a matuƙar ba masu kallon fina-finai wasu mamaki. Jaruma haifaffiyar garin Maiduguri ce a jihar Borno, ta shigo masana'antar fim da kafar dama domin sunanta ya fara amo a bakunan makallata fina-finan Hausa. Shekarar 2011 abin alfarce ga Sadiya Adam, domin ta fito a cikin fina-finai masu kyau da suka zama mata wani mataki na ɗarewa duniyar shahara. Tuni ta fara samun tallace-tallace da kamfanoni a nan gida Najeriya da ma waje. Fina-finai ta fito a wani shekarar sun haɗa da Ba Ni Ba Aure, Hali Ɗaya, Auren Manufa, Hasashe, Gwarzon Shekara da kuma Wutar Gaba. Sai kuma jaruma ta 10, wato jaruma ta ƙarshe a cikin jerin jaruman da suka zare a masana'antar Kannywood, jaruma Hannatu Bashir. Mutane da yawa su yi mamaki gane da jarumar ta lashe kyautar gwarzuwar mai taimaka jarumar a gasar ta mujallar City People da ke gabatarwa a duk shekara a ƙasar Legas. Hanan ta lashe wannan kambi na shekarar 2016 sakamakon irin ta taka a fina-finan Hausa masu kyan gaske. Hakika wani jaruma ta manta da shekarar 2016 ba, domin a cikinta ne ta samu damar tattakiyar zuwa birnin Iko ta karɓo kambu da kowace jaruma ke mafarkin samu a masana'antar Kannywood. Kada dai kuma ta ku danna subscribe, kana kuma kula da ƙararrawa. AMD TV Hausa ta ku ce.